Sana'ar kiwon tsuntsaye tana ci gaba da ƙara karɓuwa a tsakanin matasa a yankin Maraɗi na Jamhuriyar Nijar. Matasan suna samun maƙudan kuɗaɗe daga siyar da tsuntsayen. Wasu tsuntsayen ma daga ƙasashen waje suke shigowa da su Nijar ɗin. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton.
Da farko dai Rabiulu Hassan bai mayar da kiwon tsuntsaye a matsayin sana'a ba.
Ina da sana'o'i, ni ɗan sana'ar kayan abinci ne. Wasu masara, wasu shinkafa, shago haka. Wannan ne maharkwacin yinta. Nishaɗi ne, ra'ayi ne ya sani yinta. Ƙarshe kuma da mutane ke zowa suna so in sayar masu, sai birkice koma sana'a, kuma wani ɓangare ya koma kiwo.
Rabiulu Hassan na hulɗa da ƙasashen duniya da dama a wannan sana'ar ta kiwon tantabaru na zamani ko sayar da su, don haka sana'ar ke buƙatar babban jari kafin a soma.
Kamar misali in ka ɗauki andalu, in kai ka zo kana buɗa, an same ta ta sabka yadda kake so, ka samu kuful na uwaye miliyan 2, za ka samu wanda zai sayi shi haka. Akwai kuma irin su Andigo ko Opel, kana iya samun kuful na miliyan 1, 500, 700, haka haka dai.
Ganin yadda waɗannan tsuntsayen ko tantabaru na zamani ke da tsadar gaske, masu gudanar da wannan sana'ar ta kiwon tsuntsaye irin su Rabilu sun ɗauki wasu matakan gano tantabarar da tabbata ko aka sace ta hanyar amfani da wani zobe na musamman.
Akwai nimero na shekara, kenan muna da lambar waya. Yanda categories ke taimakawa wajen a gano ga mota ko ta wace ce, to haka zobe ke taimakawa da an gan shi ana gano wanga tsuntsu daga inda ya hita. Saboda akwai lambar waya, akwai suna, akwai kuma sunan ƙasa.
Kamar kowace sana'a, ita ma wannan sana'ar ta kiwon tsuntsaye na da irin nata ƙalubale.
Haraka ce wadda in baka yi hankali ba za ta buɗe ma hanyar zalunci wajen sai da ababuwa marasa kyau, bayan cewa ko da kai ka sayi su daga baya ka san cewa marasa kyau ne, ya kamata ka yi haƙuri ko ka nemi hanyar rabuwa da su ta kan wa'anda suka sani. To muna samun ƙalubale, akwai masu yin irin wannan abubuwan sai ana yi mun bugu ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale mai ci mana tuwo a ƙwarya.
Ko bayan ƙalubale a fannin saye da sayarwa da masu sana'ar kiwon tsuntsaye ke fuskanta, akwai kuma ƙalubale na cututtukan tsuntsaye, musamman ma mura tsuntsaye.
Akwai daktarori, muna tambayar su hanyoyin da za a bi a kauce ma wannan abubuwa. Shi yasa ko da wannan abubuwa za su zuwa, duk wanda ya bi wannan hanyoyin yake samun sauƙi, sai dai kawai abin da Allah ya kadarto sai ya same ka. Amma ba ɗaya yake ba da wanda ya kiyaye abubuwan da wannan masana da daktarorin nan suka tsara cewa a kauce lokacin da cuta ta zo. Kaga ai a nasi ne, duk sanda alloba ta zo ya kamata kowa ya tsaya wurin su kan wani ya shigo gidan wani ko garin wani. To in aka bi wannan matakan, ga kuma maganinnika na rigakafi na allurai da ake yi, ga kuma maganinnika da ake bi furodi furodi, to ana samun sauƙi.
Ko bayan kiwon tantabaru na zamani, Rabiulu Hassan na kuma kiwon sauran tsuntsaye irin su kaji, agwagwa da ma dabbobi. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.